Ranar haɗuwa na ce ba a rabuwa. Ranar haɗuwa, ranar haɗuwa, ranar haɗuwa, ranar haɗuwa.
Sannunku.
Na ce ba a rabuwa.
Da Allah ki mana bayani, Safiya, wani abu ne yake faruwa? Kika daina shiga gidan su Zulai?
Don Allah ki yi haƙuri. Ba na son irin haka na faruwa tsakanin mu, Safiya. Kin ga duk wanda ya san mu tare ya san mu. So bai dace wani abu ya shiga tsakanin mu mu kasa yi wa juna uzuri ko bayyana wa juna ba.
Laifi na ce kin ma ani baki mun komai ba wallahi.
Ai dole mu zargi wani abu, Safiya. Ko dai maganar da ake faɗa Rabi Gidoga ya so mu fure miki kunne ne.
Kawai dai ku dai kun riga kun ƙaza ma Rabe ƙahon zuƙa, banda abun ku wani ma ai shi Rabe Gidoga kawai kuran shi ce ta kuka saboda ya fi wani ɗan akuyan ma. Wani in kika ga abin da yake yi ma sai kin yi mamaki. Kawai daga kurar shi ta yi kuka shikenan kowa Rabe kowa Rabe. To ni ba na san irin wannan, in wannan ma magana ni na ce muku dole ne to ku shafa min lahiya dan Allah ku daina zo min wuri. Haba.
Kin san yanzu ba a kiwon dabba, mutum ake kiwo. Duk wanda ya san alaƙar mu da ke kafin alaƙar ku da Rabi ya san kin canja.
Ni dai dan Allah yanzu a daina duk wannan tone-tone. Safiya, ki yi haƙuri ki yafe min ko ba za ki faɗa min laifin da na yi miki ba. Ina so mu dawo da mu'amalar mu kamar da.
Ni fa ban ce ku min wani abu ba, na ce ni ba ku min wani abu, a'a kun dame ni. Kuma Rabe ma ke da kike magana Rabe, Rabe kawai kuran shi ne ta kuka a garin nan. Eh, kun riga kun aza mishi kafan zuƙa gaba ɗaya a garin nan. Wani ɗan akuyan ma abin da yake ai Rabe bai yin shi a garin nan amma ba a tarke shi ba. Ni ba na so da Allah ku daina ma kawo min irin wa'innan magana a cikin gida, kuna ƙara tada min hankali gaba ɗaya.
Mu za mu
Eh, Umma ta gaida Aisha. Gaba ɗaya sun damu mutane.
Anya Zulaiha, Safiya bata fi ki gaskiya ba a cikin wannan lamarin.
Ban gane tafi ni gaskiya ba.
To yanzu kuma koma dai a kaddara wai ni ce na mata laifi. A tunanina tunda na bata haƙuri na karɓi laifina, ai sai ta mun uzuri ta haƙura. Bare ma san ni ban san lokacin da na ɓata mata rai ba. Kin ga rabuwar mu na ƙarshe ma fa a gidanku ne, kin tuna mun rabu lafiya lau. To me yasa zan ɓata mata rai? Akan me?
Eh to, abin ne da mamaki. Tabbas mutanen take mu'amala da su ba mutanen arziki ba ne, sun fara canja mata ra'ayi. Amma ya zama dole mu jajirce ko don amintakanmu da kuma ƙawancenmu mu ceto ta.
Gaskiya ne. Allah ya kare mu.
Insha Allah, kin san sai an daure. Duka fushi ba namu ba ne.
Haka ne.
Ki haƙuri.
Kai dai ba sai dai an gwada aka gane na gaskiya ba.
Ya kake bani abu ne kamar kana bani kosai.
To.
Anya kai baka je gane ba. Haba.
Ai ku dai bari ai a gani. Ba ni ba ne.
Ba a yaban dan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. Ta.
Leke ba shi da amfani.
Eh kuma fa duk mai leƙe matsoraci ne.
Ka iya ka gani abin na
kai haka zami da kai? A wait. Ya kake ma irin wannan ne eh? A ne maka mai ni sha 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 eh.
Ba wani abu. Ba dai ni ba ne. Ba dai ni ba ne.
Yaro bai iya ba sai ya saba. Ya kake mana irin abin nan mai gida? Aha. Kana ka biyo. Hop.
Idan fa ta zagayo a haka fa
akwai matsala kenan. Baba hannunka ka sani kawai.
A'a a'a a'a.
Ya. Yara ƙananan ƙwari. Ai ba sai an bani ba ɗauka zan yi kawai. Ai ina ba sai an bani ba ɗauka kawai. Kai ka bani mana kuɗi.
Ni ba
kai ba matsala.
Ni ban gane ba wannan anya A cikin shi ko iyawa ce.
ba matsala. Ba matsala.
Ai ni tun
abu ne na iyawa kai abin hobarin ga ma.
Alƙur'anin Allah Sai in dai ana son ci gaba da abin nan sai.
baiwa ce.
To zai cuce ka ne banda abin ka.
Yana neman cewa wai bai yadda ba.
Ai ba. Na yi ina.
Abin nan haka aka yi shi.
Amma tun safe muke abu ɗaya.
Bacci kake aka yi?
Mutane kawai.
Idan ka bi fa. Ko ba haka ba ne?
To ya idan ka raba fa ba kai zaka fara wasa ba.
Bai yiwa ai.
To ai dai mu gani ko.
Ko ma dai waye zai fara?
Ai mu gani ga.
Ya kake leƙa min gida ne?
A wannan rabon bai yi ba.
A ya shi ai ya gani. Ya gani ya kuma leƙa.
Ba leƙa ne ba.
Kuma leƙa.
Ka dinga leƙa ya ka sai masai. Ka dinga leƙa min gida.
Leƙe ni tun yaushe ake mun leƙe.
To ai ana gani dai kamar ba za mu abin gannan ba ko? To mu dai ne dai.
Ba na leƙa gidana magana ta gaskiya zan tashi.
Ni ba gidanka da leƙa ba rana
nake. Waye ya leƙa ma gida?
Yau dai akwai daji.
Mutum ya san bai ci sai ya nemi rigima. Haka kawai.
Ni ne wa wasa ko?
Eh kai an wasa.
Ta nan ka biyu? Kam. Maganin biri karan ba guza.
Mu da muka je har gaji muka buga ta har an gaya mamu.
Yau dai zan gama da ku.
Kake gani a ganin ka ko?
Saurara Alhaji. Je zuwa.
Ban fa gane ba fa. Yawwa.
In ta zagayo a haka labari zai sha bamban.
Yau zamanin mu ne Allah na ba mu sa'a.
Allah kai magarin gabas. Allah kai magarin gabas mu samu lalaci.
Ga sarki nan.
Shikenan. Shikenan. Ai na gaya muku. Ai ina kai. Ba nan.
A malam Iro ka bashi ba haka ta ba ƙarya bace ka bashi.
ba Ba ni nan mana.
Yawwa ba shi.
Alhado mu.
Shikenan ai ka ce.
Yanzu akwai wani abu nan wurin ne?
Yanzu ai cike gurbin sa za a yanzu. Magana ta Ai nan zaka juya kai bacci.
yanzu ku nan duk shikenan.
To mutuwa ne? Mutuwa ne?
Ai me bambancin da matacce? Baka da abin da zaka sa ai yanzu.
Ni wayan duk ko na
Waye gaya ma? Waye gaya ma?
A sa mu kuɗi mu ci gaba mana ko babu?
To shi dai bai da kuɗi.
Waye?
Ina da kuɗi.
Ina suke?
Fito da su.
Yawwa. Ba ta
A'a kai bari kai za ka fara sawa.
Yanzu ma ni na fara harkar nan.
To ayi ta. Ni ma yanzu na fara.
Yanzu na fara harkar nan.
Fito da kuɗin. Ni dai ba zan yi caca da mutumin da ban ga dahir ba. Ai kwatance baya ma gyara gama sai ga idan ta gana.
Ban ga ruwa ba na kama shuka.
To wallahi
in dai shi ma ya fito da nasa.
To wallahi in dai ba za a yi harkar nan da ni ba yau sai dai ta tashi na rantse da Allah.
To ka sa kuɗi mana.
To shikenan tun da haka ne ta koma ƴar kadara ni na saka akuya ta.
To shikenan kai kuma fa.
Na sa tinki.
Yawwa to kai mi kasa? Kai mi kasa?
Shikenan.
Dama in nace ta ce zo in karɓi kuɗin cefa ne.
To kafin kuɗin cefa nan faɗuwa ta zo daidai da zama. Kai ka ce me kasa?
Ni na sa tinkiya ta.
Kai fa?
Akuya ta na sa.
To duk
Kun sa kai kuma kuɗi ka sa?
Kuɗi ne ga su nan tsagaga. Ai mu ba mu talauci.
To ni zan sa abin da yafi komai daraja.
Gwal za ka sa?
Ya fi gwal.
Za ka sa gona ne?
Ya fi gona. Kun gona yarinyar? Kun shaida dai 'yata ce ko? To na sa ta a caca. Wanda duk ya cinye ni zai sama da ita.
Baba? Ni?
Eh, to ai arziki ne. Arziki ne in sa ɗan wani mana. In sa ɗan wani mana. Ba kuka ba, duk abin da zaki je ki. Kullum shi za mu ke roƙon Allah ka ba mu abin da za mu fita kunya.
Ina ta yi?
Na? Zan kama ita.
To ai ina da yaƙinin ni zan ci cacan nan. Kaga dai ban dage tun da aka fara wasan nan su ɗaya na ciko.
To za ku
To saboda yarinyar nan da ka sa na dage.
Kai.
Qur'anin Allah sai na ci.
An yi wasan ne an yi wasan ne an ci?
Iro. Yarinyar nan ta fi gudu. Kuma ka san caca ba ƙarya ba ce ba. Saboda haka ita caca da kake gani babu maganar sani, babu maganar sabo, ba na san ka, na san ka, ka san ni, babu wannan zancen. Harkar caca harka ce ta nema. Mu mun yi imani, mun yi yaƙini, mun yarda da caca, mun shaida babu abun bamu kuɗi da muke kashewa a bagas kamar caca. Don haka yarinyar nan tunda ta tafi ira kawai ka matsa ka bamu guri, amma kwatance baya wa magera ga ma sai ga idan ta gana baduku. Ba za mu yi caca yarinya ta gudu ba.
To mine me
In ka kawo ta mu daure ta a jikin bishiya. Ina ci a nan zan baku ni sai dai biya ta bakin gangare sai kaza gurin Isa bawa doro.
Dan Zaria. Dan Zaria.
Ina jin ka.
A nan na taɓa ɗaukar muku alƙawari na saba.
Yo nawa akai?
A gaban honorable me yaje yi ba ƙarya yayi ba honorable ba.
Sai gashi ya ji kunya.
Amma to ba a ci zaɓen ba ne?
Da ya ci da ƙware in dan ta ƙware ka ne za a ci.
Ayo ita ma shi zaɓe haka yake, ko a ci ne ko kar a ci, kamar ka caca ce.
To yanzu tun da caca ce mu abin da muke so, ni fa in kun yadda za ku yi. Ni fa ba zan yadda sai dai in ya yadda ba ruwa na da ita, idan na gama zan yi sama da shi.
Kai duba ka jin gaya ma, ni fa ba ƴata ma, ni ma zan iya sa kaina.
To shikenan.
Wallahi sai in dunkule in sa.
To kaga kai tare can.
Ina zuwa.
Menene kake ɗiban kuɗi?
A'a. To ana ta hayaniya kuɗi suna ƙasa, ku bari Ai ba wai na ɗiba bane dan zan yi wani abu da su.
gaskiya.
To ƴan dubu dubu jiya ƙasa ai ya je mai dili. Ya je mai dili.
Shine ya ga ƴan dubu dubu.
Ka je mai dili.
To me na karɓo?
Mun san me ai mun san hakimin mai dili baya kyauta.
To amma ka in je ai kai ka je.
To da na je
Zuba ka zan.
Haba. Ai ba ni da idea gudu da kuɗi.
Duk sai haba. Alhaji ya gudu ina.
Samani nan. Eh, samani nan.
Iro, ni abu kar ka ƙara saka kuɗin nan.
Ba za ka samu bane.
Ce fanan nan Iro. Kar ka bada kuɗin nan Iro.
Kuɗin ce bane?
Daɗa zubawa kake ƙoƙarin yin Iro.
Kai. A Wallahi haka kai ma wancan karan ban yadda ba.
Tsaya mana malam Iro. Kai mu baya ne.
To.
A kai
Ya gudu. Ka bi shi ka kamo shi haba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na so a ce yarinyar nan. A'a. Kuma kaga wannan kuɗin idan ba in ya tsira da su shege nake. Ka ganna nan a iskan Na zauna a
Ya koma fashi kenan. Kai ya dawo gashi.
Ko bashi. Na fa zauna a tafa.
Ka san Allah.
Ishiru ka.
Bai san ka bane.
Ishiru ka ji.
Eh, mu je zuwa.
Na zauna a tafa.
Ɗaya.
Na zauna a Agege.
Na sani.
Na zauna a Marush.
Ƙarshe kenan.
Ka ga
Tsaya nan muka je ba.
Tsaya nan.
A Suleja a gadar Tambarawa ba wanda To ira san kame billahi lazi idan nuka haɗu da shi na riƙa san kamarsa kada wanda ya gaya maka
Ina jin bai da labarin ka ne.
A can ba A can ba ma da suke ce ma ba ko ka manta.
ganin mutuncin. To abinda nake so in gaya maka, kaga ya kwashi kuɗin nan, billahi lazi la ilaha illa huwa sai yayi ƙari, sai mun ci riba a kansa. Mu mun yarda da tata.
Mu yadda mu ci gaba da yi.
Kai
kai kai.
Me ke faruwa ne haka? Eh?
Ina abun baba yayi nisa. Inna wai ni baba zai sa a karta.
Cabɗijan. Iskancin nasa har ya bar cikin gida, ya hita waje, ya rasa wadda zai sa a caci sai ke? To bari ya dawo cikin gidan nan ya same ni. Dan ya gane mai tohin alatsi ne da wannan iska cacar da yake yi. To shi kenan. Yau na ga wankan gawa da gishiri. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa ne wai cikin gidan nan na ji shi ihu ce?
Ya wuce ubanku mai matacciyar zuciya? Wai Zulaiha ita ya sa a wurin caca?
Zulaiha?
Wallahi shi yasa da na tafi birni gidan goggo na ki dawowa garin nan ƙauyen nan, saboda da na dawo duk inda na gita a ɗan gidan ɗan tata ɗan gidan wannan abin ni ya ishe ni wallahi, ni ma wallahi.
Ja'iri ya damu ma da halin da kuke ciki ne, shi ina ruwan shi, bai da wannan matsalai.
Yanzu inda haka za mu yi ta zama a garin nan, duk inda muka wuce ana nuna.
Silai, babu abin da za ni illa mu yi ta addu'a, mu haɗa shi da Ubangiji shi, shi zai mana magani.
Gaskiya na gaji wallahi, ni na kuma binni gaskiya ba zan sake to na tafi binni ba zan dawo
To wannan masifa ni da me ke kama, da mi ke kama cikin gidan nan. Zo mu je ki wuce ki je ki ci abincin ki. Haka kawai da samu da bakin ciki cikin gidan nan.
In ka buga sai ka bugo sai ka kwashe hankali. Baba a gaishe ka a gaishe ni Haji Garban Bici ɗan Shehu. Tashi ki kawo min abinci, na kwaso rana, na kwaso yunwa, ciki na ban da ƙugi, ciro ma kawai ke kira.
A kawo maka abinci ka cika ƙoshi ka ji daɗin zuwa caca?
Ashe ta gaya miki?
In bata gaya min ba wa za ta gaya mawa? Tana da wanda za ta gaya mawa ne wanda ya wuce ni? Ai babu.
To ai barin gaya miki, ke tashi ki ba mu. Barin gaya miki, na rantse da Allah, na yi imani babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To ina tabbatar miki da cewar mu yanda muka ɗauki caca muka bata imani muka bata gaskiya, ba abin da zai hana ke ɗin nan wallahi in ɗauke kin ba da ki.
Ai ni wallahi na hi ƙarhinka, na hi ƙarhinka kai ni ga caca, don wallahi ni walki ce daidai kugun kowa. Na hi ƙarhin ka dai san wanda zaka je ka kai a caca, amma ba dai ni ba.
Aikin maza wannan duk zance kike yi. Daɗinta dai kuɗin ma da aka sa aka kawo ki gidan nan kuɗin cacan ne. Haka na kai wa tsoho yana tasawa. Ina jin daɗi tsoho ca yake kai rabban da a riƙe kuɗi masu yawa irin wannan. Na daɗe to kuɗin caca ne.
Dakata ya isa haka, banda cin fuska, banda cin fuska ya isa haka.
Ke kika taɓo ni saboda ba kya ganin darajata a matsayina na mijinki. Bare ma har ki bari wani ya ga darajata. Duk kin sa yara su raina ni.
Ba dole su raina ka ba, tunda baka zauna ka tsaya ka ba su kyakkyawar tarbiyya ba. Shi yasa ba su ganin mutuncin ka ai, balle har su ga mutuncin wani a waje.
Tarbiya? To ke baki ban tarbiya ba? To waye zai ban tarbiya? Ai ke zaki ban tarbiya ni ma in ba wasu. Kuma caca da ake magana in ban caca ba me ake so in yi? Me ake so in yi? In je in tare hanya ina kwata shinkafa? Hmm? Ko me?
Ai kamata yayi ka zo kana murna kana cewa ga ta can zaka kai ta wurin sauka Alƙur'ani, ba ka ce za ka kai ɗiyarka wurin caca ba.
Ke bari in gaya miki gaskiya. Ai kamata ma ki gode wa Allah. Yanzu da ƴar wani ne ɗauka na sa a caca, ke a rumfan nan baki saki zauna ba. To daɗinta Allah ya hore min na haifa. Saboda haka kowaye ina da incin da zan je sa shi a caca. Kuma sannan girma ke baki ja girman ke baki ja na girman ba sai ni zan ja to in ja girma na in kai shi ina. In kai shi ina in na ɗauko girman da yana dai na jawo shi ke ce. Saboda haka in an zo min da girma ke ce. A
Kai kullum ba abin da za ka kawo mana na alkhairi gidan nan, kullum sai ka kawo mana ɓacin rai cikin gidan nan.
Ba na san irin wallahi in zafar mu riƙa irin wannan abin da ke a gidan nan wallahi kike yan.
Wannan abin alawadai ne, har wani abin tinƙaho ne, ka ce wai ka sa ɗiyar cikinka a caca? Ai abin alfahari ne yau a ce ga can tana rera karatun Alƙur'ani.
Da kike maganar karatun Ƙur'ani, ai wannan baiwa ce a cikin al'umma ba kowa Allah yake ba ba. Tsame wanda ake ba wannan baiwar ake. Ita ko caca da kike gani wannan wata harka ce tamu.
Yaron nan haka ya je dandali wurin abokan shi, aka riƙa zinɗan shi. Ni kaina kunya nike ji in lulluɓa mayafi na in shiga makauta biki ko suna, yanga kamar ni ake zinɗe.
Ki tashi ki kawo min abinci in ci. In kika kawo min wake da shinkafa na rantse da Allah zaki ga wake da shinkafa yau ɗin nan.
Kai kuwa baka da bakin uwa kau?
Ina kwana Inna?
Lafiya lau Rumana.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Zulai tana ciki?
Tana cikin gida.
Lafiya na ganki cikin damuwa? Ba komai. To shiga, tana nan ciki. Yarinya haka mai fara'a, amma yarinya fuskan nan kamar aiko mata da mutuwa.
Yanzu fa nake maganan ki a zuciyata. Na ce in rana ta yi sanyi zan je gidanku, ashe kina tafi.
Wallahi kin ji labarin baƙin labarin da ya faru a gari ana ta magana.
Me ya faru? Kin san yau mako ɗaya ban fita ba.
Wallahi ɗazu Asiya take gaya min wai Safiya ta gudu.
Safiya ta gudu? Zuwa ina?
Wai ta je birni karuwanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi shi ba wuta ba?
Ɗazu Asiya take ce min wai ta bi Rabe birni zai haɗa ta da masu kuɗi.
Kai, amma Safiya bata kyauta wa kanta ba. To.
Ranar haɗuwa.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mu ta Al-Mubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso.
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu maganin ɗo'on Allah lami da hindi idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore. Muna aiki duk ranar Litinin Da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.